Cewa Zaliha gare ni ni an yi min haɗin nan. Kamar yadda na ce na yau hakan ne don ta tausaya min. Kuma na yi nasara tun da har gare ta na yi karbuwa. Daga yaya da ƙanwa akwan tashi mun ka fara so. Kuma gashi mun yi nisa, mai raba mu za ya sha wuya wa da ni da ita. Akan ta ita ɗai ni na dai na fashi makaranta. Kullum na kan zuwa kan lokaci ina ƙara fahimta. Idan na ba ta tazarar lokaci ina ƙanwata. Sai in ta sa ido sai ka ce mai yin farauta. Sai in na gano ta hankali na za ya kwanta. Akwan a tashi sabo har gida ni na kan rakata. Har ma mahaifiyarta tsabar zuwa na ta yi shaidar fuskata. Kamar ruwa da kifi ni da Zaliha kullum muna a tare. Koda cikin ajima idan ka duba bencin muna a jere. Barci yake raba mu, ta yaya wai rashin ta zana jure? Bani so na yo abin da zai saka ta ga na yi kuskure. Akan ta ni na dage da karatu a makaranta. Har ma na samu matsayin prefect ba za ni manta. Sai dai matsayin da na samu ya sanya ni kuka. A lokacin da ake faɗin ayyukan da ke akan wuyanmu, batu na farko wanda ya ɗauko malaminmu, batu ne akan soyayyar da ke gare mu. Ya ce ya sanya dokar soyayya cikin makaranta. Sai na jini a raina kamar da ni yake yi, ku fahimta. Sai na jini a raina in ajiye matsayin kawai don Zaliha. Haƙuri mai sauraro, ka biyo ni ta shidan ta zan faɗa ma.